Mutum ya iya zamantakewa, ya iya karɓar kowane irin yanayi. Musamman ma'aurata, rayuwarsu ta fi kama da haƙuri. Duk dalilin da ya sa ka auri mace, wallahi sai ya ƙare in kuka fara tafiya. Duk dalilin da ya sa kika auri namiji sai ya ƙare in tafiya ta tafiya. Ba kyau ba ne, kyau tuni ma yake ƙarewa. Kuɗi tuni suke ƙarewa, ƙuruciya tuni take ƙarewa, wani fige-fige duk ƙarewa suke yi. Gashin nan da yake wata sai ka ga ya koma fari fat, ka ga ta yi ta tsufa, ta yi tamoji tamoji. In wannan ne ya kawo ka, to dole ka nemi ka gudu. Shi yasa ba a ganin, ba a wa mutum hukunci ma yayi aure sai sun shekara 30 tukunna an ga ina suka dosa bayan shekara 30. Wani ɗan fige-fige ka shekara 10 da mata, a bari ka shekara 20 30 tukunna a ga kuna nan. Komai kake son ka kalla a jikinta ba irin wanda ka saba gani ba ne. Komai take so tare da kai, in kuɗi gare ka, ai sai an yi rani, an yi damuna, an yi bazara, sannan ake gane ma waye abokin zama. Me bazara aure, me damuna aure, me ranin aure, me kuma sanyin aure. Wato kana da kuɗi ka tsiyaci, sai ka ga mata za ta karɓi mutsiyacin da da mai kuɗi ne. Ko kana da lafiya ka zo da rashin lafiya, za ta karɓi mara lafiyar da da mai lafiya ne. Ko kana aiki ka yi ritaya, za ta karɓi wanda da yana aiki yanzu ya yi ritaya, ko da yana kan kujera yanzu ya sauko, ko yana da kaki yanzu an cire kakin, ko yana da ƙurshi yanzu ta ƙare, ko da mai lafiya ne yanzu sai dai a jinya. Kai za ka iya karɓar ta a wannan halin, tunda duk a hannunka waɗannan abubuwan suka ƙare, ita ma za ta iya karɓar ka a wancan halin, tunda duk ita ta ƙaran maka, kai ka ƙaran mata, ita ta ƙaran maka da komai. To haƙurin shi ne ƙarshe, sai ka ga haƙurin nan dai da shi za a ƙarasa. In ba a yi shi ba, to sai a ta samun problem.